Barka da zuwa tashar tsakar gida. Nazifi Asnanic zai yi wa angon da zai auri mata biyu a rana ɗaya waƙar biki kyauta saboda jin daɗi. Kusan sati 2 kenan da hotunan kafin biki na wani matashi da 'yan mata biyu wanda aka bayyana aurensu zai yi duka a rana ɗaya suka fara karkaina a shafukan sada zumunta, inda ake ta tafka muhawara. Wasu mata na nuna in su ne ba za su lamunci irin wannan auren ba, musamman in su aka fara wa alƙawarin aure. Wasu kuma na ganin ai hakan ba komai ba ne in dai akwai so da yadda. Yayin da wasu ke yaba wa angon da amaran bisa kawai da kai da suka daga surutun mutane za su yi abin da addinin musulunci ya halatta. Musamman angon an fi magana akan bajintar da yi, wanda hakan ya sa BBC Hausa ta tattauna da shi kan dalilin da ya sa ya fi ƙirji ya ce zai aure 'yan mata har biyu rana ɗaya, inda ya bada amsa kamar haka.
Abin da ya sa na yanke shawaran auren mata biyu a rana ɗaya, ina so na yi koyi da Alƙur'ani mai girma, Suratul Nisa, Sura ta 4 aya ta 3, inda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce a fara da auren mata biyu, uku, huɗu. Ita Maryam ita ne wanda na fara soyayya da ita, ita ce wanda aka fara kai kuɗi gidansu aka biya sadaki. Kafin nan ita Maimuna Allah ya haɗa ni da ita, aka kai kuɗinta, kuma a ƙa'ida wanda aka fara ɗaura aurenta ita ce uwar gida, wanda aka ɗaura aurenta ta biyu ita ce amarya. So dalilin da yasa na ce ga amarya na Maimuna, uwar gida na Maryam. Ga ɓangaren amarya da ita uwar gida da iyayen uwar gida da iyayen amarya, an ta ganin abin ba zai yiwu ba, amma daga ƙarshe Allah ya tabbatar da cewa abin zai yiwu. Ina da burin auren mata biyu tun can. Akwai abokanai na da 'yan uwa, wani lokaci idan na yi musu maganan cewa in Allah da na tashi aure na zan auri mata biyu, wayansu suke ce min baka kawo mana mata ɗaya ba kana maganan za ka auri mata biyu. Na ce insha Allah in Allah da zan auri mata biyu, sai kuma gashi Allah ya zo ya cika min burina. Abin da yasa ba zan iya haƙura na auri uwar gida bayan wata biyu na auri amarya ba shine saboda ina so na yi koyi da wannan sunna ta Alƙur'ani, na samu wannan ladan sunna. Ta iya yiwuwa wannan sunnan ta yi sanadiyan shiga na aljanna. Kuma ina roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya daɗa ƙarfafa min gwiwa wajen ganin cewa na yi musu adalci duka.
Sai dai bayan da BBC Hausa suka wallafa wannan tattaunawa a shafinsu, an yi ta tsokaci a shafin, inda cikin masu tsokacin har da mawaƙi Nazifi Asnanic, inda ya rubuta cewa, Masha Allah, dan Allah a haɗa da shi akwai gudunmawar waƙa kyauta. Yayin da BBC Hausa suka bashi amsa da cewa, mun tura maka lambarsa ta DM.
Zauna kai da amaryar ka amana 'yan lele, da ka shige cikin ɗakin ta za ta yi maka lale, kai kuma sai ka rufe ƙofar ɗakin ta ka kulle. Daga nan ke amarya sai in ce daure daure.